الله الرحمن الرحيم. نستعينه ونستغفره. آت أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya yi daidai da 26 ga watan Shawwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, ya yi daidai da 24 ga watan 4 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma muna nan muna karatu cikin Kitabut Tahara. Wannan darasin mu zama darasi na 17 a cikin wannan littafi daga farko zuwa na inda muka tsaya. Hadisin mu kuma za mu tashi kan hadisi na 11, wadda ya hada duka da hadisi na 12 a ruwayoyin da ya zo duka. Mun karanta hadisin satin da ya wuce, amma ba mu ji sharhin abin da yake cikin hadisin ba. So da mu sake karanta hadisin, sai mu koma mu ci gaba da sharhin daga inda yake ciki, saboda dan ya zama mun yi ɗauki hadisin duka a lokaci ɗaya, maimakon an yanke shi a can, ya zama nan ya cika duka a ciki insha Allah. Malai yake cewa: wa an Nu'aymin al-Mujmiri qala walil Bukhari raqitu ma'a wa lahuma Abu Hurairah radiyallahu anhu وللبخاري على ظهر المسجد ولهما فتودأ فقال: إني سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. وللمسلم في رواية أن نعيم المجمري قال: رأيت أبا هريرة رضي الله عنه يتودأ فغسل وجهه فأسبغ الوضوء، ثم غسل يديه اليمنى حتى أشار إلى في الدرء، ثم يديه اليسرى حتى أشار إلى في الدرء، ثم مسح رأسه، ثم غسل رجليه اليمنى حتى أشار في ساقيه، ثم غسل رجليه أنشاء في الأساقيه، ثم قال: هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. وقال: ولهما الوضوء. فمن يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا مؤجلين من آثار. وله وللبخاري وللمسلم في رواية وإسباغ ولهما الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته. وللمسلم في رواية وتأجيله فليفعل. وعن أبي زرعة قال: دخلت مع أبا هريرة. وللبخاري عن أبي زرعة رحمه الله قال: دخلت مع أبا هريرة ولهما مع أبا هريرة وللبخاري دار بالمدينة، فدعا بتور من ماء ولهما، فغسل يديه حتى بلغ إبطيه. فقلت: يا أبا هريرة، أشيئا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: منتهى الحلية. أما مسلم فرواه من حديث أبي حازم قال: كنت خلف أبا هريرة رضي الله عنه وهو يتودع للصلاة، فكان يمدى يديه حتى تبلغ إبطيه، فقلت له: يا أبا هريرة، ما هذا الوضوء؟ قال: يا بني، فرق أنت ها هنا، لو علمت أنك ها هنا ما تودأت هذا الوضوء. سمعت خليلي صلى الله عليه وسلم يقول: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء. Wannan hadisi shine hanyoyinsa yadda ya zo. Na farko ya zo hadisin Nu'aymin al-Mujmiri, yake cewa ya a ruwayan Bukhari yake cewa mun hau wani waje saman masallaci. A ruwayan Bukhari da Muslim ya ce daga Abu Huraira. Wannan jan rubutun shine bambancin abin da yake ciki. Shafi na 10 ne da dai muna shafi na 9. Wala an Abi Huraira yake cewa me a ruwayan Bukhari yake ce akan a zahirin masjid mun hau saman masallaci. Da muka hau saman masallaci, fatawadda faqala Abu Hurairah, sai alura sai ce: inni sami'tu Nabi sallama ya qulu, ni na ji manzon Allah burka su tabbata a gare shi yana cewa Ruwayan Muslim sai ke cewa daga Nu'aymin al-Mujmir ya ce ra'aitu Abu Hurairah radiyallahu anhu yatawaddau, ni na ga Abu Hurairah yana alula. Ashe kaga asali ne ba wai suna tare ne lokacin da suke wannan alular da Abu Hurairah a gaban su daban, waccan alulan ma kuma da ya je yi daban. Saboda me zai fassara mana hadisin gaba? Zai fassara mana cewa wancan alular da yayi daban, wannan alular kuma da yayi daban, da wancan da wannan. Yake cewa Abu Huraira muna tare da shi sai alola, da ya tashi yin alolarsa sai ya wanke fiskarsa. Bayan ya wanke fiskarsa ya wanke hannunsa, da ya tashi wanke hannunsa har sai da ya zo nan wajen kusan kafaɗarsa, sai da ya zo kafaɗarsa a wanke hannun da ya yi. Bayan nan kuma Abu Huraira da ya zo wanke kafarsa kuma har sai da ya zo rabin kwabrinsa a wajen alolarsa. Ya yi wannan irin alolan, ya shafa kai, sannan kuma ya wanke kafafuwarsa irin dai haka. Sai ya ce haka nan ga manzon Allah burka su tabbata gare shi yana alola. A ruwayan Bukhari da Muslim ya ce inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran mu'ajjilina min asaril wudu. Yace ruwayan Bukhari da Muslim suka ce lalle al'ummata, manzon Allah ya ce al'ummata za a kira ta ranar tashin alkiyama da gurabe wanda suke na alola. Ruwayan Bukhari da Muslim, Abu Hurairah a ruwayan Muslim yake cewa isbaghi, cika me, cika alola, saboda cika alola. Shi kaga wanda baya cikawa mai bare zo da wannan guraben ba. Wanda baya cika alola, baya yin da ya dace, to ba zai zo da irin wannan abin da mai manzon Allah ya faɗa din ba, ba zai zo da wannan asarul wudu din ba. Saboda me? Ai kaga ruwaya ɗaya ta ce mai isbaghi, cikawa. Ashe ba za ka zo ka alola yanda ka ga dama kuma ka zo da irin wannan hasken a ranar tashin alkiyama ba. Yake cewa alwudu faman istata'a, ya Abu Hurairah ce faman istata'a minkum an yutila gurratahu, wanda ya so a cikin ku yana so ya ƙara haskensa to yayi aikata. Ƙarin haske a nan za mu ji mai malamai suka faɗa kai. Wasu suna ganin cewa ƙarin hasken shine mai kaman ka yi abin da ya shafi mai ka dinga yawan yin alola, ka dinga cika alola yadda ya kamata, ba yin da Abu Hurairah ba. Amma ruwayan Muslim take cewa mai wata ajilahu, da kuma ƙara kyautata ta da ɗaukaka ta, falyaf'al, to ya aikata. Abu Zur'a ya rawaito daga Imam, ya rawaito shi kuma ruwayan Bukhari daga Abu Zur'a yake cewa na shiga wajen Abu Huraira, na shiga tare da ruwayan Bukhari da Muslim suka ce wajen Abu Huraira. A ruwayan Muslim, a ruwayan Bukhari ya ce darun bil Madina, wani gida a garin Madina. Fada abi taurin mimma, sai Abu Huraira ya sa aka kawo masa abun alola. Fagasala wala kuma fagasala yadayhi hatta balaga ibtayhi, ya wanke hannayensa har sai da ya zo hammatarsa. Da ya zo wanke hannu ba sai da ya zo har hammatarsa. Fa qultu, sai nace ya Aba Huraira, sai nace ya Abu Huraira, ashe an samitu min Rasul sallama, shin wani abu ne kaji daga manzo Allah kake yin wannan alolan ko kuma yaya? Naga kana irin wannan alolan, shin daga manzon Allah kaji ko kuma dai fatawakka ce? Fa qala, ya ce muntahal hiliya, ai gwargwadon inda adonka zai kai ƙarshe da adonka da kyallinka inda zai kai ƙarshe shine me? Sai ce shine iya abin da mutum ya tsaya na alolarsa. To shi na gani Abu Huraira, to a ƙara har zuwa nan shine abin da yake ciki, wanda za mu ji mai malamai suka faɗa akai. Amma ruwayan Muslim sai rawaito ta daga Abu Hazim Salmatu bin Dinar, wadda duk inda kaga Abu Huraira an Abi Hazim an Abi Huraira shine Salmatu bin Dinar. Duk inda kaga an ce Abu Hazim an Sahal bin Sa'id Sa'idi, shi kuma fa, shi kuma a daga wa sunansa Salmanul Aghar, sunansa Salmanul Aghar sunan shi. So wayannan su biyu ne wanda suke ruwaya daga ɗaya na ruwaya daga Abu Huraira, ɗaya kuma na ruwaya daga Sahal bin Sa'id Sa'idi. Su biyu ne cikin tabi'ai da ake musu laƙabi da wannan Abu Hazim a cikin marwaita da suka rawaito cikin kutubu sitta, wadda za a gani a ruwayoyin hadisansu daban-daban abin da yake ciki. So wannan na daga cikin abin da yake fa'ida ne wannan na isnadiyya. Yace qala kuntu kalfa Aba Hurairah radiyallahu anhu, na kasance wata rana a bayan Abu Hurairah, wa huwa yatawadda'u lis-sala, yana alola saboda yin sallah. Fa kana yamdahu yadayhi hatta tablughu ibtahi, ya kasance na wanke hannunsa har sai ya zo nan kafadarsa. Fa qultu ya Aba Hurairah, sai nace ya Aba Hurairah, bayan ya gama kenan. Ashe asali me zai fassara cewa me ma hadha wudu, wani irin alola ce? A Fa qala ya bunayya, ya ce ya kai dan dana, faraqaqa, har yanzu kana nan dama ashe anta ha huna, ashe kai ɗin nan har yanzu kana nan inda na barkan nan? Yace eh, ina nan. Yace law alimtu annaka ha huna ma tawadda'u hadha alwudu, da na san kana nan da ban irin wannan alolan ba. Ashe me ke gwada mana? Na gwada mana cewa Abu Hurairah wannan alola da yake yi ba wai yana yin ta a gaban kowa ba ne, shi kansa yana yin ta a ɓoye ne. Saboda me yana yin ta a ɓoye? Saboda yana gwada cewa ba haka ya ji da bai ji daga manzon Allah ba. Wannan fa'intarsa ce yake ganin yake yin irin wannan alola. Saboda dan me? Dan ya gwada ma cewa ba abu ne da yake inda haka ne kuma fa da zai a gaban kowa, dan me ba ya an samu matsala ba. Sai yake ce masa eh haka nan, ya ce a ya ce hadha alwudu samitu kalili sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji badadi na mu ma badadin mu ne manzon Allah barka su tabbata gare shi yana cewa tablugul hilyatu min almu'min haythu yablugul wudu, hasken mumuni yana kaiwa gurgurun inda alolarsa ya tsaya. Saboda ka Abu na ganin to gare ya wanke har nan, sauran hasken ya zo ka ganin bare tsaya iya nan ba, to gare dai karisa har nan. To ranar tashin alkiyama shine me inda ummati da auna yawmul qiyamati gurran mu'ajjilina min asaril wudu. To wannan shine abin da hadisin ya zo hanyoyi guda biyu. To sai mu je mu ji me malamai suka ce akan hadisin kuma duka. Malai ce ya qulu Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah yana cewa qala qala Rasul sallama inna ummati yud'auna yawmal qiyama, lalle al'umma ta za a kira su ranar tashin kiyama. Ya qulu Abu Hurairah li hadha al hadis qissatan wa sababuhu, wannan hadisin yana da kissa kuma yana da sababin me yasa manzon Allah ya faɗi wannan hadisin. Karaja zata yawmin ila al-baqi, mata rana ne manzon Allah ya fita zuwa makabartan Baqi ul-Gharqad. Falamma da kala qala, lokacin da ya shiga ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Manzon Allah ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku mu'minai da kuke kwance nan, mu ma muna nan da yardan Allah muna nan a hanya za mu iso da mu riske ku. Haka ne da ma lissafi, in wata ran an yi sallan gawa da kai to ka irga wata ran kai za a sallata, ko ba jima ko ba daɗe wata ran kai ne, ka tuna cewa wata ran kai ne ba za a sallata. Inda kai aka je aka busu na wani sai ka irga cewa to wata ran fa ni za a zo a busu ne, ban isan yi komi wa kaina ba. To haka ne, inda akwai wani wanda nan da yake da darajar da zai zanna da maza Allah ya zanna, to ba wanda ya sai zanna komin daɗewar da kai wata ran zaka ji duniyar ma ta ishe ka, zaka ji duniyar ma baka buƙatar komi a kanta, saboda ba wani abin da zaka sa a bakinka ka ji ɗanɗano. Baka ma wani ma za ga ya tsufa tsufan da ma bai ma san ina yake ba, komi yana yi a jikinsa, komi he an masa, ya dawo kamar yaro ƙarami. Kalakakum min da'afin summa ja'ala min ba'di quwwatan da'afan wa Shayba. Shine dama Allah ya ce mun halicce ku daga rauni, za ku zo ku yi ƙarfi da sau daga babu mafa, za ku zo ku sake tsufa kuma abin da da kai ba kai suka yi shi yanzu ba. Shine haka rayuwa yake tafiya yau da gobe. Allah ka mana sauƙi. Manzo Allah ya ce summa qala bi abi wa ummi salawatullahi wa salamu alaihi. Malai yake cewa fansan manzon Allah ma'aifi da ma'aifiya, yake cewa manzon Allah ya ce wadittu, manzon Allah ya ce wadittu annai ra'aitu ikwanana. Manzon Allah ya ce na so na yi kwaɗayin ina ma da na ga ƴan uwana, da na ga ƴan uwana. Faqalu ya rasulullah, sai sahabbai suka ce alasna ikwanuka, shin manzon Allah mu ɗin nan ba ƴan uwanka ba ne? Faƙala ya ce bal antum ashabi, a kuɗin na ai sahabbaina ne. To da ƴan uwa da sahabbai wanne fi daraja? Sahabbai ta fi daraja. Sai ba su matsayin da Allah ya ba su cewa su sahabbansa ne. Manzo Allah ya ce a ai walakin ikiwan antum ashabi wa inna ikwanuna ya'tuna min ba'di, ƴan uwana da za su zo mi, za su zo bayana ne, za su zo bayan ku, ya tuna min badi wallahu ya'lamu annani nu'adduhu ma waddahu. Yace wallahi mu Allah ya sani duk wani abin da suke buƙata da komai mun riga mun ba su. Allah ya ce mun riga mun isar musu, haka manzo Allah ya faɗa. Sai manzo Allah yake cewa min walakinna ikwanuna ya'tuna min ba'di wa ana faritun alal haudi, yan uwana da za su zo ranar tashin kiyama, da su zo bayana, da su zo kuma ranar tashin kiyama, ina nan a jikin wannan ruwan alkausarana din. Faƙalu ya rasulullah wa kaifa ta'rifu man yati ba'daka min ummati, ya zaka gane al'umma wanda za su zo bayanka kuma manzon Allah, wanda za su zo bayanka wanda suke kuma yan addini, ya za su yi wanda baka san su ba, ya za su zo?
Wa kaifa ta'rifum ya rasulullah, ya tubadaka min ummatika, cikin al'umma? Fa qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ce ara'aytum law kana li ahadikum kailan gurran mu'ajjilina, in ku bani labari, in ɗayan ku yana da wani doki, a ce dokin nan yana da gurabe fari a goshinsa da kafafuwarsa, yana da wayannan guraben fararen, ya shiga cikin dawakin da suke baƙaƙe kirin duka, ala ya arifu kailahu? Manzo Allah ce shin ba zai gane dokinsa ba? Zai gane. Sai manzo Allah ce mi inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran mu'ajjilina min asar alwudu. Lalle al'umma ta za a kira su ranar tashin kiyama da gurabe masu haske na wajen alola. Duk inda kake wankewa na alola zai zo yana haske ranar tashin kiyama. Fari tas shine mai hasken da ke mai Allah ya ba da labari cikin Qur'ani ma cewa me ranar da za a zo mumunai suna da haske, yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim bushrakum al-yawma jannatin na'im yaqulu alladhina yawma yaqulu al-munafiqina wal munafiqatu lil ladhina amanu nzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu Nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhum fihi rahma wa zahiruhu min qibali al-adhab yunadunahu alam nakum ma'akum, wani ba muna tare da kai ba, wani ba muna tare da kai ba, wani ba muna waje kaza da kai ba. Ce a ina, ai babu wannan ranar, ba abin da za ta amfana da kai. Suna kira cewa ne ba muna tare da kai ba, da kai muke kaza muke kaza, eh haka ne, amma dai me, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amani hatta ja'akum haqqu wa garrakum billahi ghayr. Shine ne zai zama me yaudaran nan, duniya ta riga ta yaudare ku, babu wani abin da za ku samu, babu wani wanda zai iya tsallake ku daga ciki. Suna juyawa da su ɗanɗano hasken nan, wani kaɗan jira ɗanɗana hasken ka mana, haske na ya ƙare ba. Kana juyawa, suna juyawa, shikenan me, sai Allah ya sa wani gini tsakaninku da su. Suna juyawa ba za su sake ganin ka ba. Suna kira, ina babu wani ka tuna ba, ni makwabcinka ne, ni kaza ɗinka ne. A'a, ai wannan imanin da ka bar shi a nan shine ana musu ku juyan, ku juya ku duba duniya ce ake magana. Shikenan daga nan kuma hasken zai zama mi kowa har zuwa gidansa. Ya tabbata hadisi manzo Allah barka su tabbata a gare shi, wata rana wasu sahabbai suka je wajen shi da daddare za su koma gida, kowa sandansa sai ta zama haske kamar toci take haska masa gaban shi. Lokacin da suka rabu shikenan kuma kowa da haskensa ya ci gaba da tafiya har gida, haske tarwal ta haska musu har zuwa gida. Sanda ne ta zama kamar toci da ake haska. Wannan mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin manzon Allah. Yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah Abu Huraira shekara 3 da wani abu ya zanna da manzon Allah, amma kaga me ya zama yafi kowa yawan hadisi. Yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah, Allah ya tada wani mai ilimin da in ka zo in kana jin ilimin da yake da shi da haddasa sai ka sha mamaki. Ka ji wani a ce ma shi tun da yake bai taɓa rubutu akan fari ba, bai taɓa rubuta baki akan fari, kuma bai taɓa jin magana ya ce a maimaita masa ba. In ya ji ya zanna kenan. Bai taɓa ji ya ce a maimaita masa ba, kuma bai taɓa ji ya manta ba. Ba magana a maimaita masa, kuma ba magana in ya ji ya manta, tana nan kawai akan shi. Duk lokacin da ya buƙata kawai zai sacin ne a kwakwalwansa kawai fitar da ita. Kaga kwamfuta duk abin da ke cikin ta in ka zo kana sawa an kai sacin kawai zai fito da shi. To haka kwakwalwar ɗan adam yake. In dai akwai wani abu a cikin memorin kwakwalwarsa, to duk lokacin da ya ga abin da ke da alaka da shi, to take za ta masa sacin, ta gwada masa cewa eh fa wani na taba ganin kaza, na san shi kuma sunansa kaza ne, ko da manta sunan zai me zaka dai dawo ma da data ma me za ta dawo ma da shi. Ita kwamfuta kuma akwai inda in ka je recycle bin ka cire shi kenan babu shi kuma ya bar kwamfuta, sai dai an sa recovery za a dawo da shi. To kaga wannan duka dan adam ne ya iya kirkiro wannan. A ce hard disk an yi formatting nasa babu komai a cikin datansa, amma a zo a sa shi a recovery tun abin da ya fara gani daga farko ya sake dawowa duka. To in dan adam ya yi wannan ma abin da yake na rayuwar duniya, to ina kake ganin Ubangiji da ya yi ka har ka kare rayuwarka ka ce wa duk abin da kai ba za a iya dawo da shi ba? Kana gan zai yi? Saboda me? Kana da wani abin da ake da shi data naka da komi duka wanda Allah ya sama mala'iku guda biyu. Duk wannan abin suna nan suna rubuta su, kuma ba a recycle bin suke nasa, suna nan suna tara shi. Su duk abin da kai sun tara sun rubuta shi. To ranan da ka zo Ko da an yi formatting kwakwalwanka, so za a dawo da shi. So ko da ka mutu, ka rabe, ka zama ƙasa, so za a yi recovering ka, za ka dawo komi. Don dai ɗan adam ya iya gani cewa kwamfuta ya iya dawowa ya recovery nata komi, datanta ya dawo abin da ke buƙata. To don Allah, ina kake ganin dan ɗan adam ya mutu ya dawo ƙasa, wanda ya samar da shi babu shi, ba zai iya dawo da shi ba? Hankali zai ɗauka? To wannan kawai ya kai maka gane cewa masu tunani su gane su in sun iya yin wannan, to Ubangiji da ya yi ka babu komai, ai da kai ka samar da kwamfutan babu ita da. To tunda an samar da ita babu ita, yanzu kuma in ta ɓaci ana iya dawo da abin da ake buƙata nata duka, komi da komi, abin da ta fara gani ma a rayuwarta. To ina kake ganin dan adam da aka samar da shi dan ya zama ƙasa, shi Ubangiji bai iya dawo da shi ba? To wannan kaga me a iya wannan ya isi wanda yake da hankali ya fahimci cewa Ubangiji ba ko ba abin da ba zai iya yi ba. Shi yasa Allah ya ce dan adam mama utitu min al-ilmi illa qalila, kawai kaɗan aka ba mutane ilimi. Amma dan adam ya ci gaba da bincike a hankali hankali, zai zo duniyar da za a zo sama da inda kake tunani. Dan an ce za a yi waya da ƙaramin abu, babu igiya ba komai, ba za a yarda da shi ba. Yanzu ka dawo da ɗan shekara 50 da ya wuce baya, ka ce masa ai yanzu akwai waya ana amfani da ita, kaga ba dadewa ba ne, zai ce kai ƙarya ne wannan magana, ba zai yi ba. In dai ba igiya a sama, zai ce ba zai yi ba, zai ce ba zai yi ba. To ma gashi yanzu in ka dawo da shekara 300 da ya wuce ka ce da a samu wani kwamfuta ko wani abu, wani ba zai yadda ba, ba zai yadda da wannan magana ba. Saboda babu shekara 300 da ya wuce ba za ka samu ba ma labarin, sai dai ana ƙoƙarin kirkiran wasu abubuwa da ba ma maganar kwamfuta a ciki. So wannan na daga cikin abubuwan da ba duniya ke tafiya yau da gobe. To komi in an ce ma daga nan zuwa gaba, nan da shekaru daban, za ka iya kana waya da mutum kana jin ƙanshin turarensa, zai iya yiwa, zai iya yiwa. So ka gani yau da gobe, so ka jira kawai, sai dai iya abin da ka iya gani kawai na ilimi da za a kirkira abubuwan da baka taɓa tunani ba a rayuwa. To manzala ya faɗi wannan, ya ce dai ga da ka gane dokinka saboda wannan alamomin da ke ciki. To haka al'umma za su zo da wannan fararen guraben daban-daban, wannan guraben da su zo da shi daban-daban, kowa na haske nashi fari tas. Manzala ce akana ya arifu? Qala bala ya rasulullah. Ya ce wannan shine me? Ya ce zai gane ya manzan Allah. Sai manzala ce to fa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati gurran mu'ajjilina min asar al-wudu. Haka za a kira su ta wannan alamomin alulan zai gane su. Manzala ce wa ana fariqun alal haud, kuma ina nan a bakin wannan ruwan. Tadammana al-mu'jizati min mu'jizati salawatu wasallam. Kaga wannan mu'jiza ce ta manzon Allah. Akbar ala hadha al-umam al-ghaibiyya, ya ba da labari wannan al'amari ne na gaibi. Alladhi kashafa Allah jalla wa ala lahu min umur al-akhirah, wanda Allah ya buɗe masa al'amura daga cikin al'amura na tashin alkiyama, ya iya ganin, ya faɗa mana wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. Yace inna ummati hadha al-uslub ya atabiru min asalib at-tawkid. Wannan usulubi ma inna ɗin nan yana daga cikin taukidi, cewa tabbas yaqini cewa in ana so a gwada ma abu na da muhimmanci a wajen Larabawa sukan yi amfani da irin wannan. Wa idza aradta an tukbira an shay'in, in kana so ka ba da labarin wani abu, to labarin abin da zaka bayar, to akwai hanyoyin da zaka jawo hankalin mutane sun saurare ka, sai ka isar da saƙon kuma. Kamar hadisi da ya tabbata, manzo Allah aka ce Umar dan Khattab, aka ba da labari manzo Allah ya sake matansa duka. Umar ya je ya ce yana buƙata manzo Allah zai shiga ya gana da manzo Allah. Bilal ya ce to bari mu nemi izini. Aka je neman izini, ya ce a to ka jira. Ya ce masa ka sake jira. Ya ce a. Ya tafi can ya sake dawowa ya nemi izini. Bilal ya ce jira, ya shiga ya dawo ya ce masa babu. Sai da ya daɗe kuma ya sake dawowa na uku, sai manzo Allah ce ba damuwa, bashi ya shigo. Da ya shigo sai da ya faɗi wasu maganganun da ya sa manzon Allah ya yi dariya ya murmushi. Tukunna sai ce manzon Allah labari ya yaɗa gari fa cewa an ce ka sake matanka daga. Kaga da daga shigan sai ce manzon Allah an ce ka sake matanka, ka yi kaza, to me zai faru? Kaga wani abu ne daban. Amma ce masa yayi kawai me mun ji labari, manzo Allah labari ya yaɗa, bayan ya sa shi yayi dariya ya murmushi sai ce masa labari ya yaɗa gari fa cewa fa manzo Allah ka sake matanka duka. To me ne gaskiyan wannan magana? Ya gaya masa wannan abu. To wannan na gwada ma cewa Akwai abin da in kai ishara wa mutane zaka jawo hankalinsu tukunna, sai sun saurare ka, sun baka muhimman nutsu tukunna me sai ka isar da saƙon da zaka isar. To na daga cikin abin da suke amfani da shi in za su ba da labari, manzo Allah ya faɗi wannan. Fa in kana sami yatma innal kabar, he wanda zai ji ya ji nutsuwa a cikin labarin da zaka bashi. Wa yaqbilu al kabaru ma'aka mubashara, kuma ya karɓi wannan abin labarin da zaka bashi a fili kawai. Tatma'innal kabar, ya ji nutsuwar labarin biduni tawkili, ba tare da tawkili ba, ba zai samu wannan nutsuwan ba in dai ba tare da ka faɗa masa wannan abin da yake ciki ba. Kane ka an yas'al an rajulun fa yaqulu, sai a ce ma wane a huwa fi dari, shin wane yana gida kuwa? Fa taqulu huwa fi dari, eh yana nan a gidan. Amma idza kana yushakku wa yartatib wa yatartab, kai in yana shakka kuma yana jin wani iri ba. Faman adat al arab, cikin al'adar arab annahu yatuka bi shay'in yusamma bit tawkid wa hiya, zai zo ma da wani abin kaman tawkidi, ya ce ma a ina ganin kaman fa yana nan ko baya nan dai ban sani ba. Sai manzo Allah ce inna ummati, kaga me sai da ya gama sai ce ummati, sai ya kira su da me al'ummarsa, bai kira su da wani abu wanda ba al'ummarsa ba. Faja al-harfu alladhi yufidu al-tawkid fa huwa qawlu inna, kaga ya zo da inna ɗin nan na tawkidi a cikin rantsuwa. Wa hadha yatabiru min tawkid al-kabar bi awkadihi al-wahid. Falau qala laka rajulun Muhammad fi ad-dar, in wani ce ma Muhammad bi taqulu Muhammad fi ad-dar, sai ka ce yana nan a gidan. Fa in shakka, in ka ce inna Muhammadan fi ad-dari, to akwai shakka a ciki. Ana in ka ce inna Muhammadan fi ad-dari, to akwai shakka, ai kana tabbatar masa ba shakka kenan, ai ba shakka kenan. In ka ce Muhammadun fi dar, eh Muhammadun fi dar, to dai iya wana nan ko bayana. Amma ka ce inna Muhammadun fi dar, eh tabbas Muhammadu yana nan a gida. Fa in shakka aksar taqul wallahi inna Muhammadun fi dar, ka ce wallahi ma. Fa in shi ta aksar taqul wallahi inna Muhammadun la fi dar, in ka ce inna Muhammadun wallahi la fi dar, yana nan a gida. Fa hadha kulluhum asbabun asalibin ya kasudu minhu tawsiqul kabar, yana tabbatar da gaskiyan abin da yake ciki da sauransu. Wannan na daga cikin abubuwan da manzo Allah ya faɗa, ce inna ummati yad'una yawmal qiyama, yad'una ai ana da a kira su. Hadha al-kabar al-azim alladhi yahtaju ila at-tawkid wa tawsiq, wannan labari ne mai girma wanda yake da buƙatuwa zuwa ga abin da yake mai girma. Ya tsaya ne? Okay. Yace inna ummati ay al-ummatu fi al-lugha al-arab tutlaqu bi ma'ana yaqulu ummatu lil jama'a minan nasi. Ana cewa al'umma a Laraba suna iya cewa mai ai wasu jama'a daban, ana ce musu al'umma, saboda Allah ya ce mai wa wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun. Annabi Musa da ya je garin Madiyan ya ce mai wa wajada ummatan minan nasi, kaga ummata wasu al'umma ya samu minan nasi cikin mutane, yasquna suna shayarwa, ai jama'atan minan nasi daga cikin mutane. Wa tutlaqu al-umma ala rajulin kamil fadil, ana iya cewa al'umma al'umma ne saboda mutum ɗaya ma za a ce masa al'umma wanda yake mai falala. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanita, lalle Annabi Ibrahim shi al'umma ne, shi kaɗansa Allah ya kira shi al'umma ne. An tambayi Abdullahi bin Mubarak da shi da Imam Ahmad ibn Hanbal, aka ce masa waye al'umma a yanzu da suke rayuwa? Suka ce Abu Hamzata Sukkari. Ayyul jama'a, manzo Allah ya ce me a tsaya mai ko ina aka je a tsaya akan jama'a, jama'atul muslim, jama'an al'umma, kar abi kar mutum ya fito na fito, kar ya koma gefe. Aka tambayi Abdullahi bin Mubarak waye jama'a yanzu, ya ce Abu Hamza Sukkari. Eh, aka tambayi Imam Abdullahi bin Mubarak ma ya ce Abu Hamza Sukkari, saboda wani mutum ne mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, mai kankai, mai tsantsani sosai ba kaɗan ba, kuma mai karatu. Amma kaga al'umma da yawa ba su san shi ba. Amma Abu Hamza Sukkari sunansa kenan. So amma wanda yake alaka da littattafan zuhudu da fitan da kuma abin da ya shafi haduwan jama'a zai gani wannan hadisan suna nan a cikinsa, wannan labaran suna nan daban-daban. Akwai littafi musamman da aka rubuta maganganun cikin wani cikin tabi'ai wanda yake shi akan abubuwan da ya shafi fitina, Abdullahi bin Shikhkhir. Abdullahi bin Shikhkhir yana ga cikin wanda ya kauce mafitintunu da yawa. Duk wani fitina da aka yi akan tambaye shi, tambayoyi da aka masa akan fitintunu suna nan, musamman littafi guda aka tattara shi. Mun taɓa yin wani daura a nan garin aka karanta mana shi, daga baya mun zo muna da shi mazakkira haka, amma babu littafin a nan, an rubuta shi musamman.
An tattara maganganun shi Abdullahi bin Shikhkhir, labarai akan fitintunu. Ya ce masa fitina kaza ta faru da me da me da me, me ya kamata mu yi, sai ba da shawari akan hanyar da za a bi dan a kauce mata. Fitintunu abu ne mummuna abu. Kuma fatutlaqul umma bi ma'ana aljinsu, ana iya cewa aljinsi at-tayr, kaman tsuntsu ma ana ce masa ne jama'a. Allah ce wala ta'irun yatiru bi jinahi illa umam amsalukum. Ba wani tsuntsu da ke yawo a sama da fuka-fukansa guda biyu face shi ma a wata al'umma ce rundunansu daban da Allah ya yi su. Kun fahimta? Ai jinsin min al'umam, wasu al'umma ne su ma tsuntsayen a baya. Yanzu baru da muke gani, ai akwai baru tun lokacin manzon Allah, akwai su. Me ya tabbatar da haka? Akwai cikin wani kani Anas dan Malik, kullum manzo Allah yakan gan shi yana wasa da tsuntsunsa, dan barunsa yana wasa da shi. Sai ranar manzo Allah ya ga tsuntsun ya mutu, sai ce masa ya Aba Umair ma fa'ala nughair, zaka tambaya labari, ai tsuntsun ya mutu. Sai manzo Allah ya je musamman ya je masa jaji. Ka gane al'umma, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sun baru ne fa na yaro ya mutu, amma manzon Allah ya je masa jaji akan wannan baru, saboda ya san yaro yana ɗamfare da abin da yake da alaka da shi. Saboda wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ya ce ya Aba Umair ma fa'ala an-nughair, manzo Allah ya jajanta masa, har ya kira shi da mai baban wannan tsuntsu. Kaga ya jajanta masa, ya gwada masa cewa mai abin tausayawa ne. To saboda haka akwai abubuwan da da yawa ya kamata al'umma su tausaya akan abin da yake tafiya ne yau da gobe. In har manzo Allah akan tsuntsu ya je ya tausaya mu ya masa jaje, to ina ga wannan fitina da ya faru da shi. To wannan daga cikin ana iya ce musu me illa umamun amsalukum, ai me ai wasu jinsi ne na tsuntsaye da suka wuce kamun nan, akwai su. Wa tutlaqul ummam ala zaman, ana iya ce mata zamani ma, ana cewa al'umma. Wadda kara ba da umma, ai ba da zamani, bayan wani zamani da ya wuce. Wa amma qawluhu alayhi salatu wasallam inna ummati, fa ummatuhu alayhi salatu wasallam tutlaqu bi ma'anayni. Al'umma manzo Allah ana yin itlaqin su da ma'anoni guda biyu. Imma an yurad bihi al-ma'ana al-khas, ko a ina nufin ma'anan a dunkule kadai, ittiba'uhu alladhina amanu bihi wa saddaquhu, wanda suka bi shi suka yi imani suka gaskata shi. Wa huwa wa hum wa hadha hum ashraful ma'ani wa akmal min al-murad huna, shine abin da yafi mafi kololuwa abin da yake ake nufi a nan. Wa tutlaqu al-umma bi ma'ana alladhi wajadahu ba'da bi'sati alayhi salam, ana iya cewa al'umma bayan an aiko shi kuma da yake ciki, sawa'un kana mu'minan bi aw kana kafiran, ana iya cewa mai mu al'umma manzo Allah na kafirai da musulman su duka suna iya faɗa ciki. Fataqulu fil yahud wan nasara alladhi ja'u min ba'di, wanda suka zo daga bayan manzon Allah ciki, ana iya faɗa musu wannan duka, yana iya yiwa ana faɗan wannan. Innahu min ummati nabi sallallahu alaihi wasallam, suna ga cikin al'umma manzo Allah, bi ma'ana annahu yajibu alaihi ittiba'u, wajibi ne su bi shi. Ba yahude ko ba nasari in ya san manzo Allah yanzu bai bi shi ba, ba zai tsira ba a kiyama. Shi sa manzo Allah ce me la yasma'u bi yahudiyyin wala nasraniyyan summa lan yu'minu bi illa kana min ashabin nar. Ba wani ba yahude ko ba nasare ya ji ni kuma bai imani da ni ba face ya zama dan wuta. Haka manzo Allah ya faɗa. Wat tasdiqu, da kuma gaskata manzon Allah, wa yajibu alaihi imanu bihi wat tasdiqu, ya gaskata imani, ya imani manzon Allah ya gaskata shi. Falamma kanu mulazimina bil iman bihi, da zai ce sun kasance suna lazamtan imani suna bi, wattaba'u nasbahu ilayhi sama, ya kace ai suna da alaka. Ai inna ummati, ai alladhina amanu bihi wa saddaquhu, wanda suka gaskata manzo Allah suka yi imani shi. Yud'auna yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin kiyama. Da'watul rajul idza nudiya wa da'watun nida, kira da ake yi, yud'auna yawmal qiyamati ai yunadi alaihim yawmal qiyama, za a kira su ranar tashin. Wa hadha nida ashara Allah ta'ala bi qawli yawma nad'u kullu unasin bi imamihim, ranar da za a kira kowace al'umma da shugabansu da za a kira. Qala ba'd al-mufassirin yaqulu ya ittiba'i Muhammadin, ya ku wanda kuka bi manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da waya man taba Isa, da kuma wanda suka bi annabi Isa, duka za a kira su ranar tashin kiyama. Wa ya ittiba'i Musa, da a kira kowa da me da sunan annabinsu. Ko kuma ruwa za ce me a ce ya ahlul Qur'an, ya ahlul zubur, ya zabur, wa ya ahlul tawrat, wa ya ahlul injil, duka za a kira mutane da wannan sunan. Yud'auna yawmal qiyamati, yawmal qiyamati wasafahu bi hadha al-ism huwa al-yawm al-akhirah.
An kira ta da ranar tashin kiyama ne saboda ita ce ta ƙarshe, babu wani rana bayan ita. Walahu asma'un adida, tana da sunanake daban-daban, yusamma bi hadhihi al-asma'i imma bi sabil ahwal bi sifatihi min sifati lima fihi min ash-shadid wal hawal. An gaya mata wannan sunan ne saboda abin da ke ciki ko tsananin da ke cikinta ko kuma yanayin inda al'umma za su wayi gari a rana. Fa yaqulu yawm al-qiyama li'anna an-nasu yaqumuna fihi bayna yaday Allah azza wa jalla. Ranan al'umma za su tsaya gaban Allah ne. Allah yake cewa mai yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin li'anna walidhalika la yajlisu fihi ahad. Ba wanda ya ce zai zanna, babu shi. Yace na gaji, a bai da kafa, a babu. Duka kowa a tsaye yake ranar tashin kiyama, a tsaye za su tsaya. Allah ka samu sauƙi a ciki. وذلك له مجيئه ولذلك لهيبة مجيئه صلى الله عليه وسلم سبحانه وتعالى, saboda girman haiba na Ubangiji da zuwa da zai a ranar tashin kiyama. Kama qala ta'ala, ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo ranar tashin kiyama da mala'iku sahu sahu za su zo a ranar tashin alkiyama. Wa qila yawmal qiyamati li'anna an-nasu taqumu fihi shiddatul harri, ranan ana ce mata kiyama saboda al'umma za su tsaya saboda tsananin zafin rana da ta zo. Rana zai zo kusa da me su kusa kan buɗe, rana zai zo kusa da kan mutane a ranar saboda tsananin da yake ciki. Ana ganin cewa me wannan tsananin yana daga cikin abin da ake ce mata kiyama. Saboda haka aka ce mata ranar tashin alkiyama. Saboda me? Saboda tsananin da za a fada ciki. Kiyama tana da sunannake daban-daban. Kama kana lahu asma'un adida fa inna zalika yadullu ala azmatiha, saboda tana da sunannake da yawa saboda girman da take da shi. Aka ce duk abin da kaga yana da sunannake da yawa to saboda matsayin da yake da shi ne, girman da yake da shi, shi yasa zaka sunannake da yawa. Shi yasa kaga zaki yana da suna sama da 100 aka ce a larabci. Eh, yana da suna sama da 100 a cikin larabci. Ana faɗa masa daban-daban, sunannake daban-daban. Saboda me? Inda ake ganin abin da yake da shi, fitinan da yake da shi, saboda matsayinsa na me sarkin dawa. To saboda haka kiyama tana da sunannake daban-daban. Fa inna zalika yadullu ala azamatiha aw yadullu ala sharfiha, gwada girmanta, wa kamaluha wa jalalatiha, da girmanta da matsayinta. Walidhalika qala nabi sallama inna Allaha 99 nasman man ahsaha da kalji. Kaga manzo Allah ya ce mi Allah yana da suna 99 wanda ya kiyaye ta zai shiga gidan aljanna. Ruwayan Bukhari tace inna Allaha lahu ismun 900 illa wahida man ahsaha da kalal janna. Amma ruwayar da ta zo na Turmuzi cewa ta irga wannan sunanakin hadisin bai inganta ba. Dan a ciki akwai sunanakin da ba sunan Allah ba ne. Wannan hadisin bai inganta ba. Saboda ka tsaya kawai Allah na da sunanake 100 ba ɗaya wanda ya kiyaye zai shiga aljanna. Amma akwai sunanakin sun fi 100. Saboda ba a san iya sunanakin Allah ba. Saboda manzo Allah ya ce yana roƙonsa ne. Kullu ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitab aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Kaga ashe me akwai wani sunan da ba wanda ya sani in ba shi ba. Akwai sunan kuma sunan naken Allah tauqifiyya ce. Ba za ka kirkiri wani abu ka ce sunan Allah ba ne. Iya abin da Allah ya faɗa ko manzon sa ya faɗa shi ake amfani da shi. Ba a kirkiran wani suna a ce na Allah ne. Sunanakin Allah tauqifiyya ne. So sunan Allah ba muntaqimu ba ne. Babu almuntaqimu. Mai ɗaukan fansa, a'a wannan ba sunan Allah ba ne. Ba daga ciki. Amma me za a ce ma Allah ya ce wa makaru makaranku ba. To eh suna makirci amma Allah na warware makircin su, shi ake nufi. Duk abin da za su yi in suka kulla suka kulla Allah ya warware. Ba shi kenan magana ya gane. Allah ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Duk makircin su sun gama kulla da komai, Allah ya ce amma mun shirya namu mun warware masu duka, an fahimci abin da suka kulla. Wa hum la yash'urun, ba sani ba. Shi yana ga ya gama kulla munafircin sa da komai ya zo da shi. Sai Allah ya riga ya warware manzansa, kuma manzansa ya riga ya san inda yake. To kaga ina makircin yake? To abin da ake nufi kenan, ba wai Allah ma na makirci ba ne da suke makirci. A'a, Allah baya makirci. Allah buwayarsa da ɗaukakansa Baya yaudara kuma baya alƙawari ya saba. Saboda Allah in ya ce wani dan aljanna ne har abada ne, wani ya yarda da shi har abada ne, wani dan wuta ne har abada ne, saboda ba wanda ya sai canja shi. In duk duniya za su taru kuma ba wanda ya sai canja shi. Abinda Allah yake yi haka ya ga dama, yaf'alu ma yasha'u, abinda ya so yake. To sunanakin kiyama ba a faɗa sai abinda mai Allah ma ya faɗa ko manzon sai ya faɗa akan ta. Wa kadhalika yawmul qiyama fasammahu Allahu azza wa jalla yawmul azifa. Allah ya ce mata me? Yawmul azifa. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajiri kazimin ma lizalimin min hamim wala shafi'in yuta. Wal azifa min azfa shay'an, ai wani abu ne mai tsanani da ka faɗa ciki, iza qariba ya zo kusa da kai, kana gani gashi nan dab za a yi jarabawa, ka gama makaranta, sai ka ce to an tafi strike na shekara 2. To kai kuma sati 2 ya rage ma, an ce an tafi shekara 2, strike na shekara 2. To wanne kaga meye ne zo ma? To wannan azifa ne ta zo ma mai tsafi kenan. Kaga wannan mai ƙalubale ne. Ko a ce a wani ma takaddan kawai iya abin da aka zo yanzu an zo ne a tambaye ka akan abu, ko in ka ansa shi kenan, in baka ansa ba kuma ka shekara 4 da kai ko 6 ya kare abin nan, ya ka ji wannan rana. To wannan fa tambayoyi ne da za a ma na shekara 4 da aka ma kadai, ko kuma na wata 6 ko wata 7 da aka ma kadai za a ma tambayoyin, a ce ka iya ba da ansan wasu abubuwan da aka iya cikin kashi 100 ka iya samun guda ko 40 ko 50. In ka ansa wannan ka tsallake. To ina kake ganin shekara 50 kai ko 70 ko 100 a duniya ka je kiyama amma tambayoyi game da abin da kai. Wannan fa ka gane dan adam ya kwafi wani abu ne daga abin da Ubangiji zai yi wa bayi, shine shi ma yake ma bayi a nan duniya. Jarabawa haka ne, jarabawa za a ma ranar tashin kiyama duk abin da kai, da wanda ka sani da wanda ka sani ba. To shi ma wannan haka ne, iya abin da aka karanta ma da wanda aka karanta da wanda ba karanta ba za a tambaye ka akai. To abin da ya rage ma in ka ansa shi kenan, baka ansa ba kuma
Na lahira kamar an baka satan amsa.
Na lahira kuma an baka satan ansa shi, saboda me? An baka sharuɗan da in ka bi za ka tsira. To sai ka ƙi bin wannan sharuɗan. Kamar jami'an ma haka ne, makarantar ma haka ne, ai an baka sharuɗan da in ka karanta littafin duka da aka baka, akwai tambayan da in an zo an yi ba za ka gane ba. Ka karanta duka shafukan da aka baka, ka fahimci abin da ke ciki, maimakon ka zanna wani shirme da sauransu, ka ba da muhimmanci wa abin. To in ka zo aka tambaye ka baka ci ba, wa za ka tuhuma? Alaikum anfusakum ne, la yadurrukum man dalla idza tadaytu, shine alaikum anfusakum kawai. To wannan na daga cikin abin da zaka gane shi dan adam a nan duniya ma an tambaye shi ya kare barantana kuma kaga in ka mutu za a yi tambaye ka, in ka tashi ma za a tambaye ka. Wannan dole ne. In ka mutu akwai tambaya, in ka tashi ma kuma akwai tambaya, in ka tsaya ma kuma akwai tambaya. To wannan dole ne. Dan adam ba zai taɓa tsallake ma wannan tambayoyin ba, sai ɗaɗɗaya wadda in ya mutu juma'a ko ya shahada za a tsallake shi na azaban kabari da tambayoyin kabari. To wannan ya tsallake ta. Amma kiyama fa zai ji gaban Allah, dole ya tsaya wannan tsananin da komai an shiga. Amma wanda suke ƙarƙashin inuwan al'arshi suna na yan kaɗan ne, wanda suke soyayya don Allah za su shiga inuwan al'arshi, wanda ya bar abu don Allah zai shiga inuwan al'arshi, da wanda Allah ya irga su daban-daban. Allah ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa zilli. Mutum bakwai, amma ba iya bakwai din kadai ba ne, suna nan daban-daban daban wanda za su fada ciki. Allah ka sa muna ciki. To wannan na daga cikin abubuwan da manzon Allah yake gwada ma Allah yake ba da labarin ciwon kiyama. Wa kullu ma huwa atin qarib, duk wani abin da aka ce zai zo ai yana kusa. Wasafu bi anna wasallahu bi sifatin adida, Allah ya bata sifofi daban. Fa idza ja'atu saqqa, qala al ulama ay an nafaqa as-saniya, shine huri da za a yi na biyu. Wa fi qawli tasawul asma'i wajha, qila an anna al asma'u yusabbihu as-sam'u min quwwati as-sam' da aji ne sai ya in aka hura kahon jinka sai ya kare baya kaji kwata kwata saboda karan da zai yi, hatta jinka sai ka bacci saboda hurin da za a yi. Kuma wannan mala'ikan shi kaɗai ne tun da aka halicce shi bai aikin komi ba.
Tunda Allah ya halicci mala'ikan bai yi aikin komai ba har yanzu.
Yana jira kawai.
Eh, shi bai aikin komai ba. Duk cikin mala'iku shi kadai ne bai aikinsa ba, sai ran da aikinsa ya zo zai. Amma sauran mala'iku duka suna aikinsu, suna nan suna aikinsu. Amma shi aikinsa an ba shi, an yi afantin nasa da komi, amma bai aikin ba tukuna. Aikinsa ƙwaya biyu zai yi kadai, zai huri na mutuwa duka, zai huri na kuma tashi duka. Fa idza nufika fi suri fala amsaba yawma idhin wala yatasaalu. In an yi huri babu wani abu, ba wani da tambaye ka, babu komai, ya kare shi kenan. Summa nufika fihi ukra fa idhahu qiyamun yanzuru. In an sake huri na biyu to kuma kiyama da ya zo. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyina shuhada. To duka za su zo da annabawa wa qudiyal sallah ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. A kare surar da godiya wa Allah. To Allah ya tsara, kuma ba wanda isa ya tsallake, ba wanda isa ce ba za a yi ba, ba wanda isa ce kuma ƙarya ne, sai dai ya faɗa a bakinsa amma bai isa ce ba zai je ba. Kaga dai kiyaman nan dole ne a je. Innahu zanna allan yahura bala innahu kana bihi basira. Zanna allan yahura, ai su sun yi zaton cewa ba za su koma zuwa ga Ubangiji ba. Allah ya ce wallahi sai sun koma. Dole da kin mai ki da son mai so sai an je. Ka yi imani, eh zaka je, baka imani ma zaka je. To wannan ka'ida ce da Allah ya riga ya sa. To yana ga cikin abubuwan da ake ganin abun da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki. Sannan manzo Allah ce yawmul qiyamati gurran mu'ajjilina, ay hala kaunihim gurran mu'ajjilina, wal gurratu huwa al bayda, shine wannan farin alladhi yakunu fi jambil farsi fi jawhihi al fars, abin da yake kafafuwarsa da kuma mai fiskan shi. A mu'ajjilina ay ta'jil huwa al bayda, shine farin nan alladhi yakunu qa'imal fars, wanda yake gaban goshin sa haka, ko kuma wanda yake kafafuwarsa a jiki, wa fi yadihi wa rijlaihi, a cikin kafafuwarsa da hannayen shi. Qala alayhi salatu wassalam fi hadhihi riwaya ala zahiri khabar Abu Hurairah, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Cewan faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, malamai suka ce wannan magana Abu Hurairah ne, wasu suka ce a'a maganar manzon Allah ne. Abin da ke tabbatarwa magana Abu Hurairah ne, shi hatta duk cikin marwaita hadisin da suka rawaito daga manzon Allah akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Jabir dan Abdullahi, dukkan su da suka rawaito lan yadhkuru hadhihi al-lafz, ba su ambaci wannan lafazin ba. Amma baya gwada cewa ba manzon Allah ne ya faɗa ba, dan ba su ambata ba. Saboda me yasa? Akwai lafuzan da za su iya zuwa da ba wanda ya rawaito in ba mutum ɗaya ba. So kuma akwai maganganun malaman hadisi suke cewa me ziyadatu siqat, ziyadatu siqat maqbula. Kamar cikin ruwayan hadisi duka na tahiya mutum ɗaya ne ya rawaito cewa manzo Allah me yashiru ilaiha wa yuharriquha, yana nuni ita kuma yana kadawa. Mutum ɗaya ne ya ce yana kada yatsa duk cikin ruwayoyin hadisin, kuma an karɓa. Hanafiya suka ce a Za'ida ibn Qudama mu ba mu yarda da shi ba, ba za mu karɓa ba. Saboda in ka kada yatsa wajen su sallaka ta baci, su wajen su tahriku bis sala yubtil sala. To wannan duka abu ne da ke gwada ma ba komai ba ne a ciki. So wannan zai yi wa Abu Hurairah ya kiyaye, amma zai yi wa bai kiyaye ba. To amma dai shi Nu'aymun al-Mujmari din kansa yakan ce wata rana la adri a qawlu Abu Hurairah aw qawlu aw min qawli Nabi sallallahu, ban sani ba shin wannan magana na manzon Allah ne ko na magana Abu Hurairah ne, ban sani ba. Yakan faɗi wannan magana a cikin abin da yake ciki da sauransu. Amma dai abin da malamai suka tabbatar shine me wasahihu annahu laysa bikasil li hadhihi, wannan ba me baya daga cikin manzon Allah. Sannan shin alola, matsalolin da ya rage mana, shin alola wannan al'umma ce kadai aka daura mata take yi ko kuma banda ita? Abin da yake tabbatacce, hatta al'ummomin da suka wuce na bayan mu su ma an ce musu yi alola, su ma suna yin alola saboda suna yin sallah da sauransu. Sannan yana ga cikin abubuwan da aka manzo Allah dai aka fifita shi cikin me shine me za a tabbatar da cewa wannan al'umma ita ce take da mafi kwaloluwan asarul wudu da za ta zura da shi ranar tashin alkiyama.
Almas'alatu allati ishtamala alaihi hadha alhadith, mas'alolin da hadisin ya tattara duka. Hal yajuzu lil insani an yazida fi yadayhi wa rijlaihi wa ghasli wajhihi? Shin ya halatta mutum ya ƙara wanki a wajen alola, ya ƙara wankin hannu zuwa kafaɗan hannu, ko kuma ya ƙara zuwa gwiwan hannunsa, ko kuma wajen wanke kayi? Akwai alolar da mun manta ba mu ishara a kanta ba. Yanzu ya halatta in ka zo alola ka wanke iyana har da kunnanka, in ka wanke su har da kunnanka, to in ka zo ba ya ka shafin kunne ba. Ya halatta kuma ruwan da ka wanke hannunka ba sai ka sake taɓa sabunta ruwa wani ba ma, sai ka shafa abin da ke kanka ko shi kenan. Ya halatta kuma ka sake taɓa ruwa. Amma malikiya wajensu sai an sake sabon ruwa shine. Amma su ma kuma sun tafi cewa in kai alolarka ba ta ɓaci ba, alolarka ta yi. Amma raba kunne da kayi, an yi maganganu da yawa akan ƙarƙashin hadisin cewa me al'uznani min ra'asi, kunne suna kayi. A aikace haka ne, amma hadisin kuma bai inganta ba. Hadisi muttasili cewa manzon Allah ne ya ce al'uznani min ra'asi bai inganta ba, amma kuma manzon Allah ba a taba ganin ya raba kunne da kai ba. Amma dan mutum ya raba alolarsa ta yi. Amma al'asul shine me ruwan da ka shafa kanka shi kake shafa a kunnanka, amma in ka raba su ba matsala. Amma dai asali wannan hadisi cewa mai al'udhunani min ar-ra'si bai inganta ba. Shine magana da yake maganganu da malamai suka yi akai. To akwai maganganu da yawa akan hadisin, ya kai shafi, na taba bin hadisin akalla ya kai shafi kusan 20 da wani abu na karanta akai. Kamar cewa bismillah in za ka yi alula ne, Imam Ahmad ya ce ba hadisi ko ɗaya da ya inganta a ƙarƙashin wannan, kuma haka ne. Shi ma na taɓa karanta kusan shafi 30 ina ga akan wannan hadisi, cewa ya hanyoyin hadisin yake. Duk wani hanyoyin hadisin inda ya zo akwai maganganu akan shi. Duk hanyoyin hadisin da ya zo akwai maganganu a kansa. Wani lokaci ne muka yi wani karatu, aka ba mu aiki, aka ce in je in bi hadisin, in bi hadisin, na bi hanyoyinsa. Wasu littafan ma dai ka samu PDF ɗinsu babu a ƙasa. To duk hanyoyin da hadisin ya zo gaskiya akwai maganganu a kai, saboda in ka ga wani sunan wani wanda baka san shi ba, nan ma sai ka koma Tahzibul Kamal ko kuma Taqribut Tahzib, ka je ga mai malamai suka ce akan shi. Dole ka koma Tahzibul Kamal cewa malamai sun ce kaza a kansa, akai kaza da kaza da kaza a kansa, tukunna sai ka dawo ka ci gaba da karatun. Kuma in babu haka ba za ka karatun ba zai yi ba. Shine to dole akwai wani abin da za ka iya cire ganda ka tsaya ka yi dan ka amfanar da kanka akai. Shi ba a ilimi ba a yin sa da ganda. To yana daga cikin maganganun da suka yi cewa malikiya, zahaba ta'ifatun min al-ulama mazhab al-malikiyya wa zahiriyya, da Imam da malikiya da zahiriya da wasu daga cikin mutanen Abu Hanifa da Imam Ahmad ibn Hanbal, alqawlu bi adami mashru'iyyati ziyada, suka yi ganin bai halatta ai ƙari a cikin alwala ba. Wa anna man tawadda'a yajibu alaihi an yataqassara ala muhalli alladhi balaga an-nabi sallallahu alaihi wasallam. In dai alwala kawai tsaya iya inda manzon Allah ya ce ai, kar ya ƙara. Fala yajuzu lahu an yujawiza al-manquf ila insaqin ali, kar ya je ya wuce gona da iri, ya je ya wuce har ya kai kafadarsa, ba ya halatta masa ba. Amma wa dhahaba ta'ifatun min al-ulama, wasu ma sun tafi cewa mai ila jawazu ziyadati, sun ce ya halatta. Amma abin da suka faɗa cewa bai halatta ba shine mutum ya alwala sama da uku uku. In ka zo duka duba cikin Jami'ar Tirmidhi ya kawo hadisin, yake cewa abin da malamai suka tafi cewa bai halatta mutum ya yi alwala sama da uku uku ba. In yayi ana tsoron masa fitina ta same shi, fitina za ta iya samunsa. Fitina Allah ya ce fali hazarul ladina yukalifuna an amrihim an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoron saba wa manzon Allah saboda fitina kar azaba da bala'i ta same su. To in ka saba manzon Allah fitina zai iya samun ka. Shi ake nufi, shi ake nufi. Wannan shine fitinan da ake tsoro wa mutum. To suna ganin cewan su suna tafiya cewan ya halatta ba matsala. Wa anna afdaluha wa azamu ajran wa anna hadha al-manqsud bi hadha al-hadith tuzidu fi yadaini wa fi rijlaini. Amma su a wajen su A wajensu suna ganin mafi falala da girma ya halatta in mutum ya ba matsala, amma ƙarin wankewan ana yi ne a wanke kafa da hannu kaɗai, ba a yi wanke fiska ka ce bari ka wanke har da kanka, ka jika kanka, ka wanke shi da ruwa.
Ka je ka yi alwala.
Sai dai wanda yake da ciwon wasuwasi na shaidan, in yi alula sai yana ganin kamar ya shafan kai ko bai, to in ya ji sai ya sa kansa akan famfo ko ya jika ruwa, ƙarshen ta kenan.
Shawa kenan.
Yau da gobe kaga ruwan zai zama mai zai shaidan din zai kauce masa. Akwai wanda aka ce sunan wani shaidan wai da yake kawo wasuwasi a alula, wannan ma bai inganta ba, shi ma hadisi ne da bai inganta ba. Akwai wanda yake mai banda bai inganta ba a cikin hadisin, akwai isnadin, akwai maganganu akan shi cewa akwai wanda ya rawaito hadisin bai inganta ba wannan magana. In ka duba Jami'ar Turmuzi za ka ga wannan magana a cikin Kitabul Wudu.
Ban fahimci bayani da kai na wajen bismillah za a
Ya halatta kai cewa wajibi in mutum bai ba alolarsa babu, shine ba ake magana. In mutum bai ce bismillah bai alola, alolarsa ta yi. In ya ce bismillah ma alolarsa ta yi. Amma cewa in mutum bai ce bismillah ba alolarsa ba ta yi ba, shi ake magana, shi ake magana. Na'am.
Wannan feeling of inadequacy ɗin nan fa, ban fahimci ya ne mutum zai abin nan ɗinsa ba. Na kaman mai yawan manta abin da
Wanda yake da ciwon mantuwa zai iya yanzu na alola, cikin alolarsa sai ga ciwon kaman fa bai wanke hannu ba, ko kaman bai kurkuren baki ba, ko kaman bai shekar ruwa ba. To shine misali yana ganin kaman bai shafan kai ba, to in yazo sai ya zuba ruwa da yawa a kansa. Ko da ya ce ai ban yi shafan kai ba, to sai ka ce a to ai ga ma sanyin ruwa a kaina. To shine abin da ake buƙata, shine ake magana dan dai kawar da abu. To shine abin da ake nufi. Matsala na biyu, gani da cewa wannan hadisin manzo Allah mafi kololuwan sunna ta manzon Allah, ba a taba samun alolan annabawa dukkan su sun yi alola kuma me ba su taba wuce wannan abubuwan ba su irin wannan alolan Abu Hurairah ba, saboda kar mutum ya wuce. Fa hadha yadullu ala annahu la yajuzu li ahadin an yazida fi ala muhalli alwudu, bi halatta mutum ya kara ba. Alladhi warada bihi sunnatu wa asluha alkitab, Qur'ani da hadisi ya zo da shi. Amma min jihati an-nazari fa qalu law qulna bi ziyarati lahatajja al-a'da'i alwudu. Amma in an ce a ƙara a cikin alola, in an ce haka to da alolan da gababen alola sun ƙaru. Wa zalika annaka law aradta an taktasila wajhaka fa innaka satagsiluha min nasilatin fatusbahu ash-sha'ru mamassun maghsulan. Ya ce to in fa ka ƙara sai shafi kanka fa, in zaka wanke fiskan ka kai dai ka wanke kai, sai wayi gari ne maimakon shafa da ake makayi wankewa akai. Wa hinadin takallu taktalju mahallul wudu, kaga me ka wuce me gona da iri wajen alula. Fa qawlu fala tashra'u ziyadatu, to ali shari'a bata yarda da wannan ba, ya takassaru ala mahallil ladhi sumiya Allah wa sumiya Rasul sallam, za ta tsaya ne a inda Allah ya ce ayi kawai da manzon sa abin da yake ciki. Wasu zalla kazalika bitafsir Abi Hurairah, qalu Abu Hurairah ra'aytu al-hadith wa man wara'a rawi al-hadith huwa a'lam bi. Kuma ai an samu Abu Hurairah ya rawaito man istata minkum an yutila guratahu falyaf'al, suka ce ai wal italatu an yazida li ayi shay'in yusafu bit tawil. Suna ganin cewa ai hadisin tunda Abu Hurairah ne ya rawaito, kuma ai wanda ya rawaito bagara yafi sanin fassarar abin da yake ciki. Sai suka ce fa hadha huwa al muradu min hadha al hadith, sai suka ce wannan shine abin da ake nufi. Wa sadalla kadhalika aidan bit tafsir Abi Hurairah, suka ce ai tafsirin Abu Hurairah ne. Abu Hurairah rawi al hadisi rawaito, man Rawaha al hadith fa huwa a'lamu bi ma'ana, wanda ya rawaito magana shi yafi sanin ma'anan abin da yake ciki. Wa kana Abu Hurairah tawadda'u hatta yakadu yasilu ila ibtayi, wa kadhalika Abdullah bin Umar, haka Abdullah bin Umar ma na irin wannan alula. Kama yatawadda'u hatta yablughu fi zamani al-har wa yusalli fi al-wudu ila ibtayi, har ruwan yakan kai masa in ana zafi yakan yi alula har kafadarsa. Fa hadha yadullu ala mashru'iyyati ziyara, suka ce wannan na ga cikin abin da shi ya halatta in an yi ba matsala a ciki. Wa fadluha walladhi yatarajjaw wal ulama inda wal ilmu inda Allah, abin da yake mafi kololuwa ilimi na wajen Allah, huwa al qawlu bi adami mashru'iyyati ziyarati, shine mai bi halatta kar a ƙara shine. La dalilin kitab was sunna, babu dalili a cikin Qur'ani da hadisi wanda ya ce ba za a ƙara ba, ba dalili a cikin Qur'ani da hadisi wanda ya ce za a ƙara ma babu dalilin Qur'ani da hadisi, sai dai kawai a ce fatawan sahabbai ne. In wani ya ƙara wata ran ba za ka masa inkari ba, in ka ga wani ya ba za ka masa inkari ba, saboda an samu wani sahabi yayi. Amma dai wanda ya tsaya akan shirye manzo Allah shi yafi mafi kololuwa.
Shi yafi ka tsaya a na manzon Allah yafi. Shine malaci annal hadisu lafzuhu fihi mudraj. A cikin hadisin akwai mudraj. Mudraj shine fassarar wani kalma a cikin hadisi. A ilimin hadisin an ce mudraji, to fassaran wani kalma ne a cikin hadisi. Kamar faɗin manzala ya ta'abbadu ay ya tahannasu, ay ya tahannasu ay ya ta'abbadu. Kaga wannan mudraj ne, maganan Zuhuri ne, maganan Imam Zuhuri ne. Wa fil hadith dalilun ala anna at-ta'jil wan nur sababu al-wudu. Abin da yasa hadisin mun samu cewa me sanadiyan samun hasken da kyallin sanadiyan alola ne aka samu wannan, shi yasa aka samu wannan abubuwa da yake ciki da sauransu. Kalla ji miƙo min faban nan da USB wannan zai ɗauki sauran kaɗan. Ina so mu ƙarasa hadisin ne saboda duk da lokaci ya ƙare. To na daga cikin abin da aka samu, fa innal hadisu dallat ala yadmi kawo USB. Hadisin tana tabbatar da dalili cewa me abin da ya sa mutum zai je da haske ranar tashin kiyama shine abin da ya shafi wannan alolar da yake cikawa. Cika alola da yayi da kyautatawa shi yasa ya samu wannan hasken da zai samu a ranar tashin alkiyama. In kuma bai cika alolarsa ba, bai kula da shi ba fa, zai samu? Kaga ba zai samu ba. To wannan daga cikin shari'a da abin da ta zo da shi, abin da yake ciki sauransu. Kaza ayi bi sababin kana tadrubu fa yaqulu laka lan tadrabaini. In kace kamar mani ce me yasa ka bige, me yasa baka bige ni ba, ko kuma me yasa ka bige ni? Kaga me ne abu ciki? Me yasa baka bige ni ba, me yasa ka bige ni? Kaga abu da bambanci. To wanda ya zo kiyama bai zo da wannan hasken ba, to me yasa bai alola ba? In ba ka zo baka da hasken, ya ce, in ka ce ina hasken, ya ce to me yasa baka yi alola ba? Shine magana abin da yake ciki. Ay gurran mu'ajjilina min asar ay bi sababi alwudu, saboda alula. Fadalla anna ta'jil wal bayda'u sababu alwujud alwudu, saboda wayin alula ne aka samu wannan hasken. Wanda bai alula ba shikenan. To wani ya musulunta bai taba sallah ba, ya mutu. To ya zaka yi da shi?
Sai masa a lokacin da zai tafi.
Eh,
Za a masa a lokacin da zai tafi. Lokacin da za a tafi.
a filin yaƙi aka kashe shi. Kawai shi lulluɓe shi aka kawai da kayan zaka musu ne shi. Sahabin manzo Allah, cikin sahabban manzo Allah ko wanda ya zo shi ranan ya musulunta, ranan kuma aka kashe shi a jihadi.
Ya tafi gun yaƙi kuma a kashe shi.
Ya biyo manzon Allah ya ce shi zai je ya taimaki manzon Allah kan yaƙi. Manzon Allah ya ce ni bana buƙatar taimako da ba musulmi ba, ka musulunta sai a yi yaƙi da kai. Ce a dan yi yaƙin an gama musulunci. Ce a, ya ce to ya yadda ya musulunta saboda na son yayi yaƙin a ransa. Ya ce ya musulunta kuma aka je yaƙi da shi kuma aka kashe shi. Manzo Allah ya ce amila qalilan wa ujira kaseeran. Yayi aiki dan kaɗan amma ya samu lada da yawa.
Direct entry. Direct entry.
To ka gani wannan me ke gwada ma? Shi iya abin da ya samu kenan. So wani kuma zai iya yanzu bai da lafiya na asibiti, an kira shi zuwa ga musulunci, yanzu nan ya musulunta kuma ya faɗa ya mutu. Shi kenan magana ya ƙare, ya tafi. Allah ya taimake shi sai ya tsallake. Wani ya shiga, manzala ya shiga gidan wani bai Yahuda ya kira ɗansa zuwa ga musulunci kuma ya musulunta kuma ya mutu a lokacin. To akwai wanda zai samu wannan hasken, akwai wanda ba zai samu ba. Ka gane kai ma kana da wani falalar da wani bai da shi. Shine daɗin abu. Akwai wani darajar da kake da shi wanda bai da shi. Shine me yana ga cikin innamal ma'u me abin da ya ce wa mimman qati'atu aghrafi fa adkalahu an-nar. Wadda kuma me abin da yake cikin wannan hadisin da sauransu min asar al-wudu mimman qati'atuhu ughri'u fa udkilu nara. Kaga ne ai bi sababi qati'atuku, saboda kurakurai da mutane suke da komi da komi yasa aka jefa su wuta. Innamal ma'u min al-ma, ai anna al-ma'u wa huwa al-ghuslu min al-janaba min al-ma'i, ai bi sababi al-ma. Kaga me akwai hadisi da ya zo na manzo Allah barka su tabbata gare shi yake cewa innamal ma'u min al-ma, ai ruwa daga ruwa ne. Saboda ruwa aka samu matsalar mai aiki da ruwa. Meye ne yake faruwa? Manzo Allah ya ce innamal ma'u minal ma. A farkon musulunci haka ne. Wanda ya sadu da matarsa bai fitar da mani ba, ba zai wanka ba. A farkon musulunci haka ne. Ya ka zo ka yi nasikin shi kawai shi kenan magana ya kare. Manzo Allah ce idan takalki tanani Faqad wajaba al-ghusl, shikenan magana ya kare. To yau manzo Allah ya faɗi wannan kuma shine abin da ke gwada ma ashe ruwan haka yake, abin da ke ciki. A hurin mu'ajjilina min asar ay bi sababil wudu, fadalla ala anna at-ta'jil wa bayda'u sabab wujud al-wudu, wa man arada an yusiba hadha al-fadl falyaf'al an yaksura min al-wudu. Wanda yake son ya samu wannan mafi kwaloluwan abun to ya yawanta yin alwala. Fa hadha min al-maqsud min hadha al-hadith, wannan shine abin da yake nufi. Baqiyal mas'alatu fi hadha al-hadith, baqiya su'alati, shine tambayoyi da zai rage a cikin hadisin. Tambayoyi ne guda biyu haka da malaika ya ce alal qawl alladhi yaqulu bi mashru'iyyati nahnu raja'na al qawl alladhi la yuridu ziyada. Yace amma wanda suke faɗan cewa ya halatta ayi ƙari, ya ce amma mu dai mun lajjaha cewa me ba za a yi ƙari ba. Lakin law anna insanan tarajja'a indahu qawlun min qala bi mashru'iyyati ziyada, fa hal min haqqin ahadin an yata'arrada alayhi? Shin wani ne ya ce shi yanzu yana ganin ba matsala zai iya yin ƙari a alolarsa, shin wani ya halatta ya masa inkari? Na ƙulu laisa min haƙƙi, ya mu cewa ba haƙƙinsa ba ne. Li'anna hadha alqawlu qala ba'd sahabban nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu sahabban manzo Allah sun ga wannan ya halatta ayi wa fa'alahum wa lahu wajhun mutamil min as-sunnah, kuma suna da wajen da suke ganin sun ɗauka akan sunnar Manzon Allah. ولذلك لا ينكر عليه من قال بأنه لأنه مهتج بكتاب الله وسنة النبي. Suka ce saboda haka ba za masa inkari ba saboda yayi hujja Qur'ani da hadisi. Wa atamada alaihi as-sahihu fi ihtajihi, kuma yayi hujja da abin da yake mafi girma. La nalzamu bi bara'atina wa innama bayyana al-insanu ma tarjihu fi an-nazri. Amma dai za masa bayani abin da yake mai mafi girman tarjihi, abin da ya kamata yayi kenan. Fa in qabila, in ya karɓa shi kenan, walhamdulillah, sai a ce eh. Wa illan yuqbal fa innahu yata'abbadu Allah azza wa jalla bima fa'ala, sai aiki abin da Allah ya ga dama abin da yake fa laysa min haqqi ahadin an idza ra'ahu insanun yaktasilu yadayhi ila adu yaqulu anta mubtadi. To bai halatta ka ce ma wani in ka ga yana yi ka ce wani dan bid'a ne, yana alula ya wanke har kafadarsa, sai ka ce a wani dan bid'a ne ya wanke har gwiwan hannu har kafar kusa, ya ce a dan bid'a ne, ƙarya ne. Ba za ka ce masa haka ba, ba za ka ga masa haka ba. Li'annahu tarajja inda al-insanu inda al-jawaz la yajuzu lahu an yalzama al-ghayru bi ra'yi. Kaga me, tunda wasu sun yarda da haka ba za ka ce musu haka saba mun wannan abu da ke ce. Mas'ala na biyu shine na ƙarshe, al-qawlu bi jawazi ziyada. Suka ce me min haddi ziyada, fa inna ashabu hadha al-qawl nahnu haddu ziyadatu salasata awjah. Qala ba'du az-ziyadatu ila al-ansaqi al-adu bil yadayn, shine a ƙari zuwa iyana, a dan ƙara ya dan wuce nan, sannan kuma zuwa mi kafa kuma ya zo iya rabin kwabrinka shikenan. Suka ce a'a zuwa ka faɗa, suka ce wasu suka ce a'a zuwa ka abaini, shine abin da yake ciki. Ala ba'du wa huwa wajhu alladhi ziyadatu laysa lahu haddun bi sababi sunnati al-yadayn, abin da yake ciki shine maganganun da malamai suka faɗa a ciki da sauransu abin da yake ciki. Sai lafazin da ya rage na ƙarshe sai mu bari sati mai zuwa ya mu ƙarasa, ya mu shiga kuma cikin wani kitab ɗin da muke ciki. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ta, Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta mu. Marasa lafiya na gidan asibiti Allah ka ba su lafiya, wanda muke da lafiya Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiyar take buƙata. Muna roƙon Allah, Allah ka ji kan iyamu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Allah ka tabbatar da mu akan daidai ka ba mu ikon bi. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.